Kullum cikin rikici. In kuka kare mu na bokaye, ku kawo mu na Najeriya, ku kawo mu na rara, mun rasa inda muka kama. Aikin ƙasa kuka zo ko rikici kuka zo da mutane? Mu mun so muga ana kwalta nan wurin, ana hanyoyi nan wurin, kowa na jin daɗi, a buɗe boda, kowa na tara kashi. Ha? Kun kakkara mutane kuɗi ga komi, kun rikita mu ƙasa, mun rasa inda ƙasar mu Nijar za ta yanzu. Nous, on sait même pas là où on va aller. Investisseurs ba su zuba kuɗi ƙasar Nijar, ba su komi. Kuna nan wai an kori tura. To an kori tura, ce aka zauna da yunwa. Haba da Allah mutane, ku zanki aiki da ilimi. Yanzu mutane magidanta na nan ba su da ko jikka. Kullum sai mutane sun kira mu da Allah turo mun jikka 2, jikka 5, jikka 10. Kun sa kannan mu na ta kiran mu, muna tura musu kuɗi. Kuma mu ba ce da kuke wa mu.
Dan ba ni minti 1 dan Allah dan uwa, bidiyon nan yana da muhimmanci sosai. Idan haka tsaya ka saurare shi, zaka fahimci abubuwa sosai wanda watakila sun shige ma duhu wa'inda baka san su ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa, barkanku da lokacin da fatan ku cikin ƙoshin lafiya. Kafin ka gama bi kallon bidiyon nan dan uwa, dan Allah ka yi sharing ɗin shi ga zuwa mutum 10 ko zuwa 15 ne sun tuma wanda ya kasance ɗan Nijar ne kuma wanda ya kasance yana a Nijar. Bidiyon nan ina so direct ya tafi Niamey. A Niamey nake son a kalli bidiyon na mafi yawan shi kan sauran wanda suke gida Nijar. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa yan Nijar, barkanku da lokacin da fatan ku cikin ƙoshin lafiya. Tambaya ce ga zuwa mambobin gwamnati, tambaya ce ga zuwa shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani. Tambaya ta ita ce a wannan wurin da dukkan wasu 'yan ƙasa waɗanda suke riƙe abin a cikin zuciyarsu waɗanda ba za su iya fitowa su yi magana ba. To amma ni gaskiya ya kasance dole wani abin ya shige min duhu, na hoto yana ƙara neman haske akai. Tambaya ta farko ita ce, mene ne dalilin da ya sanya an kori Faransa, an kori Amurka, sai ya kasance ko Banque Mondiale ya kasance wai ya ba da taimakon motoci yanzu kwanan nan kinnan? Me yasa aka karɓi wannan motocin? To shikenan, idan ya kasance ku cewar an kori Faransa, an kori Amurka, Banque Mondiale yana cikin Nijar, duk wani wata ƙasar Turawa inda tana cikin wannan ƙasar ya kasance cewar za ta ba mu taimako mu karɓa, to ya kasance har yanzu kenan ba mu da inci. Dan duk mutumin da yake da inci ya san me yake yi, babu ta yadda za a ce wai ƙasa wai za a ba taimako. Babu kaskanci, babu reni tamkar a ce wai an ɗauki taimako an ba wata ƙasa daban. Rahman Tchiani, ku sojoji ne, bai kamata a ce kuna karɓa, kuna zuwa kuna karɓa abin da farar hula ke karɓa ba. Wannan kaman bara ce ai. Duk wanda ya ci ladar kuturu dole ya mai aski. Wannan Hausa ce. Ma'ana duk wanda ya karɓi kuɗin wani ko karɓi dukiyar wani, dole wannan wanda zai bashi wannan kayan ba banza zai bashi ba. Idan son kuɗi ne, Turawa sun fi mu son kuɗi a Afirka fiye da dama babu tunani. To gaskiya gwamnatin mu ta Nijar, idan aiki za ku yi, ku yi aiki. Wannan karɓar da kuke kuɗin Banque Mondiale da duk kuɗin wata ƙasa da kasance in dai ƙasar Turawa ce, wallahi wallahi nake gaya muku da ko abin da suke nema. In kun ba haka ba, ku huto ku mana bayani, Banque Mondiale wata yarjejeniya ce kuka tsakanin ku da shi. Ku huto ku gaya mana yarjejeniya da kuka tsakanin ku da Banque Mondiale. Dan a banza Banque Mondiale ba zai ɗauki kuɗi ba ya ɗauka ya baku ko kuma ya baku wasu motoci ba.
Shinkafa gata ta samu, masha Allah, duk iya tsawon ganin ka kadiba ka gani, alhamdulillah. Wato shugaban ƙasa ya yi gaskiya da ya ce matasa mu koma noma shine shi. Wato rihin asirinmu shine wannan, mu kama noma. Idan muka kama noma, to mun tsira daga wulaƙancin nasara, mun tsira daga wulaƙancin 'yan ƙetare. Kuma insha Allahu ba za a ƙara ɗauko shinkafa daga wata ƙasa ba a kawo mu.